Barau Jibrin, idan mutanen Arewa suka fahimci cewa a wannan damar ba za ka iya musu komai ba, ina tsoron hukuncin da za su yi maka. Domin ina mai tabbatar maka kansila ba za ka ƙara nema a arewacin Najeriya a sahali ba. Shi Barau Jibrin yanzu yana samun cikakkiyar dama da ko dai ya rubuta sunansa da tarihinsa da tawada ta zinare, ko kuma ya rubuta ta da tawada ta ruwan kwata. Kar ya manta, a shekarar 2018, lokacin da Bukola Saraki yana majalisa, ya yi ta fafatawa da tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a ƙoƙarin da ya na ciyo bashi naira tiriliyan 8.2 yaki. Amma Barau Jibrin a shekarar 2020, shi da Ahmad Lawan suna shugabancin majalisa, suka yadda suka sa halin Muhammadu Buhari ya fara ciyo bashi. Wannan bashin nan da ya ciyo yau shi ne ya zama sanadiyyar jefa ƙasar nan a wannan hali da muke ciki na biyan bashi, na talauci, na karyewar darajar naira. Idan mutanen APC za su ɗauki maganar ƙaryar ɗaukar shinkafa da yaɗa shinkafa su buga a jaridu kawai domin su ja hankalin gwamnatin tarayya a karɓe kwamitin rabon shinkafa a basu, shine ribar su.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa, amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce siraɗin.
Na yi qualifying, na cita, amma na san ita ce destroyer ta rayuwa a jihar Kano.
Za mu gyara gari, Za a jawo mutane masu sa hannun jari, za a kawo tallafi ɓangaren lafiya, za a inganta ilimi.
Za ka hau Dala da Goron Dutse, za ka yi kaza, za ka sosa bayanka da manjagara, duk ka gama wa'annan abubuwan ba kai abin da ya kamata ba. Yanzu kake tunanin za ka yi wani abu.
Na farko zan fara yin ta'aziyya ga al'ummar arewacin Najeriya gaba ɗaya bisa ga wani abin alhini da ya faru ga marigayi Sarkin Gobir. Na yi masa gafara, Allah ya karɓe shi a matsayin shahidi. Sannan zan so ne jan hankali ga dukkanin manya da suka isa magana a ƙasar nan, musamman arewacin ƙasar nan, su gane cewa wannan fitinar kullum girma take yi. Bata ƙyale sarki ba, bata ƙyale bafade ba, bata ƙyale talaka ba, bata ƙyale jami'in tsaro ba, bata ƙyale talaka ba. Da haka ya kamata duk wanda yake da wani abu da zai iya yi ya tashi ya hoɓɓasa, ya ga ya yi wani abu domin kawo sauƙi, domin ba mu da wani guri da ya wuce arewacin Najeriya muhimmanci da kima a wajenmu. Zan so 'yan majalisarmu na wakilai da dattijai su gane cewa a yanzu su ne wakilanmu, su muka zaɓa domin su tsaya su kai kukanmu, su ne ya kamata su yi komai kafin wani ya wani abu. A musamman Sanata Barau Jibrin, wanda yau shine mutum na huɗu a ƙasar nan, kuma yau shine mutum mafi girman daraja a duk wanda suke da mukamai a gwamnatin tarayya. Zan so ya haɗa kan 'yan arewa, 'yan majalisar wakilai da dattijai, su ga sun ga shugaban ƙasa, su yi wani abu da ya kamata wanda tarihi zai tuna su, a ajiye magana bambancin jam'iyya ko bambancin siyasa, a yi abin da zai amfani wannan yankin namu, don babu shakka mutanen arewa mana ɗanɗana kuɗin mu a wannan
To me yasa baka kira da a zo a haɗa su shi naku jagoran ba?
Ai yanzu kana maganar wane ne ya kamata ya abin da zai yi, musamman yanzu ba maganar bambancin jam'iyya kake ko bambancin siyasa ba, a'a, matsala ce wadda ta tunkaro mu. Shi Barau Jibrin yanzu yana samun cikakkiyar dama da ko dai ya rubuta sunansa da tarihinsa da tawada ta zinare, ko kuma ya rubuta ta da tawada ta ruwan kwata. Kar ya manta, a shekarar 2018, lokacin da Bukola Saraki yana majalisa, ya yi ta fafatawa da tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a ƙoƙarin da ya na ciyo bashi naira tiriliyan 8.2 yaki. Amma Barau Jibrin a shekarar 2020, shi da Ahmad Lawan suna shugabancin majalisa, suka yadda suka sa halin Muhammadu Buhari ya fara ciyo bashi. Wannan bashin nan da ya ciyo yau shi ne ya zama sanadiyyar jefa ƙasar nan a wannan hali da muke ciki na biyan bashi, na talauci, na karyewar darajar naira. Barau Jibrin, kana majalisa a shekarar 2020, Fashola yana minista ya ware kuɗi har naira biliyan 113.37, aka yi tituna iya Osun kawai, lokacin da arewacin Najeriya muke titunan mu suke a lalace. Idan ka tashi daga Noman kana neman zuwa Taraba, jaki da yake tafiya akan hanya sai ya wuce mai mota. Ni wannan ganau ne, amma kuna nan mutanen can suka yi amfani suka gina yankinsu. A yanzu da damar ku ta fita yanzu, me zai hana ku nemi a yi adalci ga kowane ɓangare? Barau Jibrin, a yanzu haka kana majalisa, ƙasar nan muna cikin hali na yunwa da ƙangin talauci, ma'aikata suka yi yajin aiki tana neman ƙarin albashi. Shugaban ƙasa ya fito ya ce naira 70,000 zai ƙara musu.
Amma wani sanata daga cikin ku ya fito ya gaya wa duniya kuɗin gudanar da ofis kaɗai ana ba ku naira miliyan 21. Duk wannan ba shine abin takaici ba. A lokacin da mu mutanen arewa muke cikin jimami saboda masarautar Gobir, duk wanda ya san tarihin daular Fulani, ya san jihadin Ɗan Fodiyo, ya san ba za ka iya cire masarautar Gobir ba. Muna cikin wannan damuwar, amma a shafin ka na Facebook ka je ka yi postin wani kwamiti da gwamnatin tarayya ta kafa na rabon shinkafa. A lokacin da muke cikin wannan halin ni'yasu, muke cikin wannan damuwar, muke neman wakilanmu da za su kalli gwamnatin tarayya su gaya mata ga damuwarmu, ga kukanmu, amma kai murna kake da alfaharin ka zama shugaban kwamitin rabon shinkafa. Barau Jibrin, irin ku ne shugabannin arewa. Barau Jibrin, irin ku ne jagororin arewa. Barau Jibrin, idan mutanen arewa suka fahimci cewa a wannan damar ba za ka iya musu komai ba, ina tsoron hukuncin da za su yi maka. Domin ina mai tabbatar maka kansila ba za ka ƙara nema a arewacin Najeriya a sahali
To amma Ibrahim Adam Sanata, ku kanku a jihar Kano da kuke da gwamnatin, me kuka yi a halin da talakawan suke ciki?
A'a, wannan tambayar na ji daɗin ta ƙwarai da gaske. Mun gaya wa duniya tun kafin mu shiga sabgar takara cewa ilimi shine abu na farko a gwamnatinmu, ilimi shine abu na biyu a gwamnatinmu, ilimi shine abu na uku a gwamnatinmu. Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ware kaso 29.9 ya sa a ɓangaren ilimi a bajet ɗin shekarar 2024. Ko Abubakar Rimi marigayi, Allah ji kansa da gafara, kaso 24 yake sawa. Majalisar Ɗinkin Duniya kaso 25 ta ce a sa ilimi, amma muka sa wannan.
Kafin an ce da a baki ne, amma ba a gani a ƙasa ba.
Yanzu ka zaga ka gani, ka ga aikin da CRC take yi. Muna so za mu gina ajujuwa 1000 kafin ƙarshen zangon karatu. Ka zagaya birni da ƙauyuka, ka ga irin aikace-aikacen da gwamnatin jihar Kano.
Ku gwamnatin tarayya ma ta aiko da shinkafar domin a raba, amma an neme ta a rasa a wajen ku.
Shin abin da na gaya maka, idan za ka zauna ka shiga ɗaki ka ƙirƙiri magana ka yaɗa ta kawai domin ka samu wata dama, magana cewa siyasa da muke yi ba iya nan gidan duniya kaɗai ake iya mana sakamako ba, akwai sakamako na har bayan mutuwa. Idan mutanen APC za su ɗauki magana ƙaryar ɗaukar shinkafa da yaɗa shinkafa su buga a jaridu kawai domin su ja hankalin gwamnatin tarayya a karɓe kwamitin rabon shinkafa a ba su, shine ribar su, ita ce kawai ribar da suka iya ci.
Ina magana cewa kuma wancan kuɗin kwangila da aka ce an bankaɗo kuna yi tare kan magunguna.
Bari in gama baka wannan amsar. Mai shi wannan mai maganar shinkafa, an shiga kotu, za a gane mai gaskiya da mara gaskiya. Magana cewa an binciko
Bayan kun garzaya kotu kun ce a dakata da binciken.
To ka gama, ka tambaye ni waccan na baka amsar ta, na to ta biyu. Maganar kuɗin magani da ka faɗa, alhamdulillah, yana ɗaya daga cikin nasarar da muka samu da zaɓen Injiniya Abba Kabiru Yusuf shine idan ma an yi ƙorafi a faɗa sannan ya yi aiki a kai. Mun sa kwamiti, misali shugaban hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa yana bincike yanzu, duk gaggawa unguwar zoma ta jira ta ga me aka haifa. Da haka muna jira al'umma su ga hukuncin da aka yi sannan sai su yi mana alƙalanci. Waccan maganar da kai ta ilimi, mu koma kanta. Duk wanda yake kallon social media ya ga Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya zagaya yana ganin kujeru na zama da muke guda 50,000 wanda za mu raba ajujuwa. Saboda me? Aji 1,000 muke so mu yi kafin zangon wannan.
An ce wai kun saba yin irin wannan, a gwamna ya je asibiti ko ya je kaza, amma wai sakamakon ake magana, yaushe sakamakon zai fito?
Wannan sakamakon da ka gani na kujeru ga su nan ana yin su, mai walda daban, mai kawo tsinke daban, mai kawo ƙarfe daban, mai kawo katako daban, ko kujera dubu
Wai fargaba ake wa kakkuwa Kanawa irin ta wutan Mambila.
A'a, yanzu ka je Tarauni, ka je Tsanyawa, ka je Ungogo, kowace local government CRC tana nan tana gina ajujuwa. Abin da muke so shine akalla mu samar da aji guda 1,000 kafin ƙarshen zangon karatu. Ɗakin gwaje-gwaje guda 300 za mu yi sababbi bayan 300 da muke da su wanda yanzu muke kan gyaran su. Kowa ya san mun ɗauki ma'aikata guda 5,630 da wani abu na maganar BESDA. Yanzu haka shirye-shirye ya yi nisa na ɗaukan wasu sabbin ma'aikata guda 10,000. Madalla da samun Injiniya Abba Kabiru su a matsayin jagoran Kanawa a wannan lokacin na kunci da talauci da fargaba. Ka samu shugaba mai jin koken mutane, ka zaɓi shugaba mai bibiyar abin da mutane suke damuwa su. Ina so ka gane cewa a Kano dai mun daɗe ba mai jagora irin wannan ba. Ma'aikata da suke gudanar da aikin titi a lokacin damina, kowa ya san yanayin yadda aiki yake da wahala a wannan yanayin. Sannan kuma su 'yan kwangiloli suna zaɓar su ayyuka ne a lokacin damina.
Saboda cewa su gane wani guri ne yake iya ɗaukan ciko ƙarami, wanne ne yake ɗaukan mai yawa. Amma da aka dinga ƙorafi
Ai shine aka ce ga hanyoyin jihar Kano duka a lalace.
Da aka dinga
Amma maimakon wannan ko kun je kun ɗauko hanyar gadoji bayan ga abin da mutane suka fi buƙata.
Ai duk wa'ancan hanyoyin da ake ƙorafi a kansu, zaka ga ai ayyuka ne na cikin unguwanni da sauransu. A lokacin da mutane suka yi wannan ƙorafin, nan take Injiniya Abba Kabiru su ya kirawo ɗan kwangiloli, aka tattauna da su, suka koma side. Daɗin da na ji shine majoratin wanda suka fito suka yi ƙorafi akan wannan sun fito sun yi godiya. Wannan shine abin sha'awa. Ya kamata a ce duk sanda mutum ya fito ya yi ƙorafi akan matsala kaza, sai ya ga an gyara ta, to sai ka ba masa. Sai yasa nake gaya abokina ɗan Bello, lokacin da ya ƙorafi akan maganar ajujuwa, nake gaya masa cewa ya ba mu nan da 'yan makonni, ya ce ya ba mu wata 6. To yanzu ya zo ya gani
Idan wannan ne cikin makarantun da ya ƙorafi, ai ga su nan Salanta. Kana so ka ce yanzu an je Salanta ta canja?
A yanzu nan ta bakin Salanta na wuce, na ga yadda ake gyara block a Salanta. Da haka abin da nake so abokina ya gane cewa kana da yanci a dimokuraɗiyya, idan ka ga abin da yake tafiya ba daidai ba kai magana akai, amma ya kamata kuma idan an yi gyara ka zo ka faɗa. Idan
Ku wannan ai ku ne jami'an gwamnati, ku sai ku faɗa an yi.
A'a, to ai yanzu nake gaya maka ga wannan kudurar namu na yin ajujuwa guda 1000, ga wannan maganar tamu ta ɗakunan gwaje-gwaje guda 300 da muke gyarawa, ga 300 sababbi da zamu, ga bencinan nan kowa ya je ya ga gwamna yadda yake zagaye.
Ga bidiyoyi nan suna yau a kafafen sada zumunta cewa kun yi alkawari cewa titin unguwar Ɗabai yana cikin abin da za ku buɗe a kwanan ku 100. Yanzu magana yake ta kun haura shekara guda kuma ɗora wasu kwanakin akai, amma da titin nan ba buɗe ba har gobe.
Yanzu ana yin aikin titin unguwar Daɓai ko ba a yi?
Faɗa mana mu ji.
Ana yi, kuma an ci gaba da yi. Fatan da muke shine a ce ba a yi ko ba a soma ba shine magana. Idan ana yin aiki kuma an ci gaba da yi, wannan ni'ima ce, wannan riba ce, wannan.
Amma idan ana wannan jan kafan, me ma ba aikin naku da na ita gwamnatin da ta shuɗe?
Ai mu maraban mu da gwamnatin da ta shuɗe kamar marabar sama da ƙasa ce. Tazaran mu da su ta fi
Cewa aka yi me abubuwan da kuka zarge su manya, kun ce an yi wadaƙa, an sarrafa dukiyar gwamnati ba bisa ka'ida ba, an yi gwamnatin yan uwa da abokai, wai kuma ana ganin duk wannan abin kuma kun ɗauki sala.
Dan mutumin da yake da ƙorafi ko yake da ta cewa, ko ya kawo a rubuce ko ya fito ya bayyana, kuma zai ga gwamnatin faɗa da cikawa, domin Injiniya Abba Kabiru Yusuf akan mutumin da ya ba daidai ba ko ya kuskure ko ya kauce layi, ko wane ne shi a cikin gwamnatin nan, a shirye muke da mu kira shi, mu gayyace shi, mu ɗauki hukunci a kansa.
To menene sakonka na ƙarshe?
A yanzu mutanen Kano su gode wa Allah samun jajirtaccen mutum nagartacce mai jin koken mutane, mai yin aiki akan duk abin da zai tausaya gwamna irin al'umma irin wannan lokacin, abin sha'awa ne.